الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka, muna muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi da ya azurta mu, ya ba mu aron rai, ya kawo mu wannan rana mai albarka ta ranar Alhamis, wacce ta yi daidai da 21 ga watan 1, watan Almuharram, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa garin Madina shekara 1439. Rana ne da muke gudanar da karatu a cikin littafin Tarbiyyatul Aulad fi Daw'il Kitabi was Sunna na babban malami Abdulsalam bin Abdullahi As-Sulaiman. Kamar yadda kuka sani, muna karatun wannan littafin ne a matsayin karatu na goron sallah. Kuma a jiya, idan ba ku manta ba, mun kwana ne a shafi na 33 ko? 33. Yau za mu tashi wannan shafin in Allah ya yarda. Fatanmu Allah Maɗaukin Sarki ya taimake mu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Muna karanto matakalai, abubuwa da idan mutum ya kiyaye, da ikon Allah, Allah Maɗaukin Sarki zai ba shi zuri'a ba, zai ba shi ‘'ya'yaye na gargaru. Daga cikin, ko in ce kan wanda muka tsaya, shine tsarkake gidaje daga kayayyakin shagala da kuma kiɗe-kiɗe. Yana daga cikin abin da ya taimaka wajen lalacewan tarbiyya jama'a a cikin gidajenmu a yau, yanda kayayyakin shagala suka yawaita. Idan aka ce kayayyakin shagala, su ne kamar su TV, za a kamo ƙasashen da ake so, za a kalli tashan da ake so, za a kalli fitsara wanda ake so. To wannan sun taimaka wajen lalacewan tarbiyya a gidajenmu jama'a. Sun taimaka, musamman tashoshi na marasa mutunci, tashoshi na arna wanda ake bayyanar da tsaraici. Da ana kallon Zee Aflam, yanzu ba a kallo, sai koma ana kallon Bollywood ko ana kallon MBC 1, 2, 3, ana kallon Action, ana kallon Max, ana kallon ire-iren waɗannan tashoshi. Ba abin da suke karantarwa na tarbiyya jama'a sai rusa tarbiyya da kallon tsaraici. To wannan ya taimaka ƙwarai da gaske wajen lalacewan tarbiyya. A matsayinka na mai gida, akramakumullahu, ka bar gidanka lafiya lau, bayan fitanka baka dawo ba sai yamma. Ka bar wa ‘'ya'yayenka, ka bar wa iyalinka komi, wuƙa da nama duk yana hannunsu. To idan ka dawo gida, abin da zai baka takaici, irin waɗannan tashoshin zaka tarar ana kallo. To wallahi wannan tashoshi ɗin tashoshi ne na fitsara, baya halatta mu kalle su. Tashoshi ne wanda bai kamata mu kalle su ba. Sannan da kayan kiɗe-kiɗe, su ma sun taimaka wajen lalacewan tarbiyya. Bayan wannan, da hotuna, kamar yadda muka karanta a jiya, manzo Allah yake cewa ashaddun nasi bala'a, ashaddun nasi azaban, wanda suka fi kowa shan azaba idan an tashi yinin kiyama, su ne almusawwiruna, masu ɗaukan hoto. Masu ɗaukan hoto, ko ka fassara wanda yake ɗauka, ko kuma ka fassara wanda ake ɗauka, duk ya shiga ciki. Almusawwirun ya ma fi taƙaita zuwa ga waɗanda suke zuwa su ɗauka ɗin. Su masu ɗauka a ranar gobe ƙiyama, duk hotunan da suka ɗauka, wanda yake sana'o'insu kenan, Allah maɗaukin sarki zai tara musu adadin hotunan da suka ɗauka, ya ce ku hura musu rai, ba kuma za su iya ba. Kai kuma da ka je ka ɗauka, za a yi maka azaba na musamman. Allah ka kare mu. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mu kiyaye waɗannan karatuttuka da muke yi. Ya kamata mu ɗauko shi daga cikin duniyar littafi, mu sanya shi a cikin duniyan aiki. Wannan shine zaman mu lafiya. Allah ka shiryatar da mu.
Malam ya ce gaba na gaba, tahsinul baiti bil qur'ani wal azkari was salati fihi. Gaba na gaba, katange gida shine tahsin. Akan ce at-tahsinu, ana nufin katangewa. Jama'a, mun gane ko? Kaman ka ce ganuwa. Kaga ganuwa yakan menene? Yakan kare gari ne. To shine asalin kalman daga hisnu ne. Hisnu shine katanga. Tahsinul bait, ka katange gida, bil qur'ani, da alqur'ani. Gidanka ya kasance ko da yaushe abin da yake tashi a wannan gidan ba disco ba ne, a'a, karatun alqur'ani ne. Ko kai ka yi, ko ka sanya kaset kana ji, ko kuma ka sanya ka kamo tashan da ake karatun alqur'ani, kaman Sunna TV, kaman Almanara, kaman Wisal Hausa, kaman Afirka 3, kaman Saudi Qur'an, kaman Saudi Sunna. Kaga waɗannan duk tashoshi ne wanda ake karantar da musulunci tsantsa. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Wal azkari, sannan ana son mu yawaita yin azkar, mu yawaita yin addu'o'i a cikin gidajenmu, yana kawo wa gida natsuwa, jama'a. Wassalati fihi, sannan ana son mu yawaita yin sallah a cikin gidajenmu. Duk waɗannan bayanansu zai sa za mu zo mu karanta su insha Allahu a gaba. Allah ka taimake mu. Malam ya ce min al'umuril mu'ina, al'umur ne ba almauru ba, yawwa, ba almauri ba ne, min al'umuri, ku gyara, masu littafi su kalla akwai kuskure su gyara, ba min almauri ba ne, min al'umuri ne. Wani fa bai gane ma abin da nake magana ba. Ko da yaushe ɗalibi yana tada alƙalaminsa. Min al'umuri. Malam ya ce min al'umuri mu'ina, yana daga cikin al'amura waɗanda za su taimake ka ala tarbiyatul abana, akan tarbiyyan ‘ya'yayenka, akan tarbiyyan ƙannanka, tahsinul baiti bil qur'ani, ka katange gidanku, ka katange gidanka bil qur'ani, da karatun alqur'ani. Ka dinga sanya karatun alqur'ani a cikin gidanku. To wannan yana daga cikin abin da zai taimaka gidanka ya zauna lafiya. Wal azkari, sannan da karanta azkar, addu'o'in shiga gida da addu'o'in fita, da kuma yin addu'o'i na sabahi wal masa. Wassalati fihi, da yin sallah a cikin gidajen, suna daga cikin abubuwa da za su taimake ka gidanka ya zauna lafiya. Malam ya ce fa inna tilawatal qur'an, kaga karatun alqur'ani, laha atharun azimun fi tahsinil bait min ash-shayatin, yana da tasiri mai girma wajen katange gida daga shedanu, wajen katangewan gida daga shedanu. Shedanu su bar gidajenka, su ƙyale gidanka ya zauna lafiya, to idan kana karatun alkur'ani ne. Amma ka bar gidanka babu karatun alkur'ani, sai disco, sai iya shege, sai fitsara kala kala, to shedanu suna nan a wannan wurin. Idan shaidanu sun kau saboda an karanta alkur'ani ko an sanya kaset ɗin karatun alkur'ani a gidanka, abin da zai maye musu, wa dukhulil mala'ika, sai mala'iku su zo su maye musu, sai mala'iku su zauna a gidanka lokacin da ka karanta alkur'ani a cikin gidanka. Wa nuzulin rahama, sannan rahama zai dinga sauka a gidanka. Wasakina, da natsuwa, gidanka babu fitina, sai zaman lafiya tsakanin mata da mai gidanta, babu fitina, babu tashin hankali, babu musiba, babu shegen kishi wanda zai dinga kai kawo tsakanin mata saboda albarkan karatun alkur'ani, jama'a. Wasa'adati, sannan zaka haye, gidanka zai haye, ma'ana zaka samu wani ɗaukaka a cikin tsakankanin gidaje wanda suke kewayenka. Warrahati ala ahlil baiti, sannan su masu gidan za su samu raha, hutu, za su samu zaman lafiya, za su samu annashawa. Wa kadhalika zikirullahi, haka nan idan ana ambatan Allah, jama'a, a gida, duk abin da aka ambato a sama to.
To za a samu a gidan da ake ambatan Allah. Jama'a, mun fahimci wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisi, ya ce: "Iqra'u suratal baqara", ku karanta suratul baqara, "fi buyutikum", a cikin gidajenku, "fa inna shaytana la yadkhulu baitan yuqra'u fihi suratul baqara", domin shaiɗan baya shiga gidan da ake karanta suratul baqara. Shaiɗan zai gudu, zai bar wannan gidan. To idan shaiɗan ya gudu, sai mala'iku su shigo kenan. Jama'a, mun gane ko? Idan kai baka da lokaci, ka yi ƙoƙari ‘'ya'yayenka su dinga karatun Alƙur'ani a cikin gidan, ko da baka nan, ko a dinga sanya kaset ɗin karatun Alƙur'ani. Kar ya kasance kai ba komi akan kuma baka iya ba, sannan ‘'ya'yayenka su ma su zauna ba su iya ba, ba daidai ba ne. Shi yasa a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Addibu auladakum ala thalasi khisalin", ku ladabtar da ‘'ya'yayenku, ku bai wa ‘ya'yayenku tarbiyya akan waɗansu abubuwa, ɗabi'u guda uku. Na farko, hubbu nabiyyikum, ku sanya ma ‘ya'yayenku son annabinku, Annabi Muhammad ake nufi, wa hubbi ali baitihi, da son iyalan gidansa, wa tilawatil Qur'an, da karatun Alƙur'ani. Ku sanya ma yara son karatun Alƙur'ani, ku kai su makarantun Alƙur'ani, ku kai su makarantun da ake haddan Alƙur'ani, ku kai su makarantun Islamiyya domin su iya karatun Alƙur'ani. Annabi ya ce: "Fa inna hamalatal Qur'an", ku sani waɗanda suka yi ƙoƙari suka haddace wani kaso na Alƙur'ani, ko suka haddace duka, ko suka haddace wani ɓangare na Alƙur'ani, fi zilli arshillahi yawma la zilla illa zillu, idan an tashi yinin ƙiyama za su kasance ƙarƙashin inuwar Allah ranan da babu wata inuwa sai na Allah, ranan da za a kusanto da rana, tsakaninka da rana kwatankwacin bayi da nisa. Jama'a, mun gane? Saboda zufa, saboda musiban wannan ranan, zufa za ta shanye waɗansu, za a dinga lalubo su a cikin zufansu. Waɗansu zufa za ta kawo musu iyaka wuya, waɗansu zufa za ta kawo musu iyaka goshinsu, waɗansu zufa za ta kawo musu iyaka ƙirjinsu, waɗansu zufa za ta kawo musu iyaka cibiyarsu, waɗansu zufa iyaka cinyansu za ta kai musu, waɗansu kuma za ta kai musu iyaka ƙwabrinsu. To amma hamalatul Qur'an, waɗanda suka yi amfani da lokacinsu, suka je makarantun hadda, suka iya waɗansu kaso masu yawa cikin Alƙur'ani, suka haddace, a ranan gobe ƙiyama za su samu inuwan Allah ranan da babu wata inuwa sai na Allah. Za su kasance ne ma'a anbiya'ihi wa asfiya'i, za su kasance tare da annabawan Allah da zaɓaɓɓun Allah. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Shi ne yasa malam yake cewa: wa min al-adilla ala zalik, yana daga hujjoji akan maganan da aka ambata a sama, hadisu Abi Hurairata radiyallahu an, hadisin Abu Huraira, Allah shi yadda da shi, Abdurrahman bin Sakharin, Allah shi yadda da shi, ya ce: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: la taj'alu buyutakum maqabir, kar ku mai da gidajenku, kar ku mai da ɗakunanku, kar ku mai da gidajenku su zama makabarta. Inna shaytan yafirru min albayt alladhi tuqra'u fihi suratul baqara. Ku sani shaytan yakan guje ma gidan ko ɗakin da ake karanta suratul baqara. Annabi ya ce kar ku mai da gidajenku ko ɗakunanku su zama makabarta, domin a makabarta ba a karatun Alƙur'ani, a makabarta ba a karatun Alƙur'ani, ba a yin sallah. To ku yi sallah a cikin gidajenku. To wani sallah ake nufi? Ku yi sallan nafilfili, ba sallan farilla ba. Ij'alu fi buyutikum, la taj'alu fi buyutikum maqabir, kar ku mai da gidajenku su zama makabarta, inda ba a karatun Alƙur'ani, inda ba a yin sallah. A'a, ku dinga yin sallah a cikin ɗakunanku, alkhairi zai cimma ɗakunanku. Ku dinga yin sallah a cikin gidajenku, alkhairi zai riski gidajen naku. Sannan ku karanta Alƙur'ani a ciki. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Yawwa, saboda haka ashe kaga idan an je makabarta a ce a karanta kaza, a karanta ayatul kursiyu, a karanta falaki da nasi, a'a, Annabi yakan ce: "Istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al", ku roƙa mishi gafara. Ba wannan maganan cewa a karanta falaki da nasi, a karanta wattini wa zaitun, kaji wattini wa zaitun, ba wannan magana. A roƙa mishi gafara kawai, Allah ya gafarta mishi, shikenan abin da ake son ka da shi. Allah kai mana gudunmuwa.
Annabi ya ce, inna shaitan, ku sani lallai shi shaiɗan, ya firru min albaiti alladhi tuqra'u fihi suratul baqara, yakan gudu ya bar gidan da ake karatun suratul baqara, baya zama inda ake karanta suratul baqara. Saboda ku dinga karanta suratul baqara a cikin gidajenku. Fitintunu da ke cikin gidajenku za su kau, musiba da ke cikin gidajenku za su kau. Faɗan safe daban, na rana daban, na yamma daban, a kullum sai sun yi faɗa su uku, kishiya da kishiya, abokiyar zama. To a dinga karanta suratul baqara, da ikon Allah shaidanin da ke haɗa su zai kauce. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Wa an Jabirin radiyallahu an, an karɓo hadisi daga Jabir, Allah shi yadda da shi. Qala, ya ce, samitu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, na ji manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, idza dakhala ar-rajulu baita, idan mutum ya shiga gidansa, yayin da ya zo shigan gidan nasa, fa zakara Allah inda dukhulihi, sai ya ambaci sunan Allah yayin shigan shi gida. Lokacin da muka tashi karatu za ka koma gida, kafin ka kutsa ƙafanka cikin gida, ka yi addu'an shiga gida, ka ce bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Shine zikirin Allah da ake nufi. Ina fatan mun gane ko? Wa inda ta'amihi, sannan lokacin da aka kawo maka girki, kafin ka fara cin girkin nan sai ka ambaci sunan Allah. Kalle ni da kyau, girki. Ina fatan mun gane. Kafin ka fara cin girki sai ka ambaci sunan Allah, ka ce bismillahi. Qala shaytan, sai shaiɗan ya ce wa ƙananun shaiɗanu, ka san shaiɗan yana da wa'inda yake sa su aiki, yana da ƴan ƙwadugo, yana da ƴan ƙwadugo. Ya tabbata a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa shaiɗan yana da wani gado akan ruwa. Idan aka wayi gari sai ya tura ƙananun shaiɗanu, kowa ya je ya ɓatar da wanda zai ɓatar. Ƙananun shaiɗanu sai su shiga gari, ƙoƙarinsu su ɓatar da bayin Allah. Ba zai karɓi aikinsu ba sai yamma ta yi, kowa zai zo ya kawo mishi aikin da ya yi. Wani sai ya zo ya ce gabata Iblis, ka to ba gabata Iblis ba, wata kalman kuma bayan wannan. Na'am, to mai gida sai ya ce oga, wannan sunan ya fi kama, ya fi yin daidai da shi. Oga, sai ya ce to, sai ya ansa, na je na yi abin da ka sanya ni. Sai ya ce to me kai? Sai ya ce na sanya wane sai da ya je ya yi luwaɗi. Sai ya ce ba kai komi ba. Sai wannan ya zo ya ce na sanya wane ya yi zina, ce ba kai komi ba. Sai ya ce na sanya wannan sai da ya je ya ci riba, ya ce ba kai komi ba. Na sanya wane da wane gaba, ya ce ba kai komi ba, za su sulhunta. Sai wani mataimakin Iblis sai ya zo ya ce to shi aikin da ya yi, ya sanya wani mai gida sai da ya saki iyalinsa. Sai ce wannan shine aikin da ake so ku dinga yi, yana son sakin iyali. Daga nan sai ya bashi wani kambi, shine mataimakin babban Iblis a wannan ranar, shine wanda ya ci, ya samu gasar, ma'ana shine wanda ya ci gasar ɓatar da al'umma. Allah ka kare mu. Sai ya ce me? Qala shaytan, sai shaiɗan sai ya ce wa ƙananun shaiɗanu, la mubita lakum wala asha, ku sani ba ku da wurin kwana a wannan gidan, haka nan ba ku da abincin dare a wannan gidan. Saboda mene? Saboda mai gidan yayin da ya tashi shiga gidan ya ambaci sunan Allah. Haka nan bayan wannan lokacin da zai ci abinci ya ambaci sunan Allah. Fa'iza da khala, amma da mai gida zai dawo gida ya shiga gida, falam yadhkurillaha inda dukhuli, sai ya ƙi ambatan Allah yayin shiga gidan. Wanda a yau da dama daga cikin masu gida ɗaiɗaiku ne masu addu'an shiga gidan. Shi yasa fitinan da yake kai kawo a cikin gida da kwai hannun Iblis 100%. Zai shiga gida ba zai sallama ba, zai shiga gida ba zai ambaci sunan Allah ba. Shi yana ganin ambatan sunan Allah yayin shiga gida na ƙananun yara ne, shi ban da shi. To saboda haka sai shaiɗan ya dinga nuna mishi waɗansu abubuwa wanda shi baya so ya gani. Yana shiga gida sai ya ga abin da zai fara mishi barka da zuwa fo ne guda huɗu a ƙofar ɗakinsa.
Kuma duk cika an yi kashi ya kusan ya wuce rabi. To kaga akwai bala'i. Kaga babu zaman lafiya. Sai zagi, sai cin mutunci. Ita kuma shaiɗan sai ya ce, "Kam kika daina zagin ki, wallahi ya kamata ki mayar mishi da martani. To bari in ɗan ɗage mishi ƙafa." Sai kuma shi sai ya ƙi dainawa. Kawai banda ƙazanta, kawai a fo ga sunan wani abin, yana kuma shiga ɗaki. Sai ya ga, to kaji, cokali shine a saman kujera. Me ya kawo cokali saman kujera? Wannan ma bala'i sai ya fara, sai ya ƙara zaginta. Sai ce, "Kai mai gida, ba fa dai ni ba, ni ba ni kake zagi ba." Sai ya ce, "Sai wa?" Shaiɗan sai ya ce, "Ke ba ki ba shi ansa ba, ba shi ansa." To ba ni ba, wa kike nufi? Kai mana. To shikenan sai bala'i. Daga nan sai saki. Ba haka ba ne? Wani kuma sai mata watsumani natu a gaban ƴaƴayenta. Allah ka shiryatar da mu. Wa idza dakhala, idan ya shiga gida, falam yadhkurillaha, bai ambaci Allah ba yayin shigan shi gida, qala shaytan, sai shaytan ya ce wa ƙananun shaydanu, "Adraktumul mabit, ai ku fa kuna da wajen kwanciya a gidan nan." Wa idza lam yadhkurillaha inda ta'ami, haka nan idan bai ambaci Allah ba yayin da zai ci abinci, qala, shaytan sai ya ce wa ƙananun shaydanu, "Adraktumul mabit wal asha, wal asha, yanzu kun samu wajen kwana, sannan kuma kun sama abinci." Saboda haka abincin nan zai ci ne shi mai gida tare da iblisai. Haka zai zauna ya ci, ya ci, ya ci, a ajiye mishi tatisi. Amma faɗa maka ba zai ji abincin na ko ina ba. Sai ya gama sai ji, "Ina aka ma an sace mun abincin ne." Dole a sace, gafarta mana. Baka ambaci sunan Allah ba. Lokacin da ka ambaci sunan Allah yayin da zaka ci abinci, to shedan zai kauce ya bakka. Kana ɗan yin loma ɗaya, biyu, uku, huɗu, takwas, ka ƙoshi. Amma kuwa baka ambaci sunan Allah ba, to kana ci ne tare da shedan. Nassan hadisi ya nuna haka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko da ɗayan ku ya fara cin abinci sai ya tuna bai ambaci sunan Allah a farkon cin abincin ba, to sai ya ce, "Bismillahi fi awwalihi wa akhirihi." Allah kai mana gudunmuwa. Saboda haka wannan kenan. Abin da wannan gaban yake karantar da mu, yana karantar da mu mu dage da sanya karatun Alƙur'ani a cikin gidajenmu. Mu dage da sanya karatun Alƙur'ani a cikin gidajenmu, a cikin ɗakunanmu. Haka nan kuma yayin shiga gida mu ambaci sunan Allah. Yayin fita ka ambaci sunan Allah. Lokacin da ka ambaci sunan Allah, shedan ba zai kwana a gidanku ba. Amma in ka ƙi ambatan sunan Allah, shedan yana nan tare da ku. Allah ka kare mu. Mu ji tsoron Allah, mu yi ƙoƙari waɗannan sunnonin mu yi ƙoƙari mu ɗabbaƙa su. Ahalus sunna ba wai ya ji ba ne ya bashi a cikin littafi, a'a, ya ji kuma ya ɗabbaƙa, shine ahalus sunna. In an faɗi ka ce, "Ai kuwa ka sani," amma kuma baka aiki da shi, ahalus sunna kake? Kaga akwai gyara. Allah ka shiryatar da mu. Malam ya ce, "At-tarbiyatu min sinni sabi'a ila arrabi'a ashara." Yanda ake so mutum ya yi tarbiyya yayin da ɗan shi ya kai shekara 7 zuwa shekara 14. Daga shekara 7 na yaro zuwa shekara 14, wannan lokaci ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwarka. Kai da kai nake yi, kai ɗan shekara 7 zuwa shekara 14, ana so kai amfani da wannan rayuwan, wannan lokacin, lokaci ne mai daraja, lokaci ne mai falala. Kar ka kuskura ka yi ƙasa a gwiwa wajen sakaci da wa'innan lokaci ɗin. Wa'innan shekaru daga shekara 7 zuwa shekara 14, shekaru ne masu matuƙan muhimmanci. Amma yau ka duba ka gani, yaranmu ba su san ƙima da daraja na wa'innan shekarun ba. Duk wani technology da kake ganin wani yana da shi, ci gaba, ƙirƙire-ƙirƙire, A wa'innan shekarun ne ake samu 4 zuwa sha, ai shekara 7 zuwa 14. Duk wani abin da zaka haddace, duk wani abin da zaka kiyaye, idan baka yi amfani da shekara 7 zuwa shekara 14 ba, ka bari ya wuce, to kana da matsala. Mu je. Malam ya ce, wa ba'da an yabluga tiflu sinna sabi'a, bayan yaro ya kai shekara 7, wa hadha sinnu ahsanu, wannan shekarun, shekara 7, shine wanda ya fi kyawo iyaye su kula da tarbiyyan yaro. Daga lokacin da yaro ya kai shekara 7, iyaye su tsaya tsayin daka wajen ba da tarbiyya ga yaro. Ba kowa ne ake son ka yawo da shi ba a wannan shekarun. Ba kowa ne ake son ya dinga maka magana ba. Ba kowa ne zai dinga jin ka ba a wannan shekarun. Wa akhsabu fataratu tarbiyya, kuma shine mafi alkhairi wajen ba da tarbiyya jama'a. Shine mafi alkhairi wurin ba da tarbiyya. Wa huwa sinnu zahabi, wannan shekaru ne na dinari. Idan aka ce dinari, ai kaga kankat na abin ban sha'awa kenan, kankat wajen tsada kenan. Abin da yake so ya ce maka, wannan shekaru ne masu tsada. Kun fahimci wannan da kyau ko? Litta'allumi, musamman ga yaro idan zai koyi karatu, a waɗannan shekarun ake so ya koya. A wannan shekarun, shekarun shiga da yaro makaranta kenan. Waɗannan shekarun, shekarun a dinga baiwa yaro duk abin da ya zauna a ƙwaƙwalwan yaro, to ya zauna kenan a waɗannan shekarun. Da ƙyar za ka samu yaro yana manta abubuwan da ya haddace a waɗannan shekarun. Wa bi khasatan alhibzi, musamman ma hadda. Idan kana so kai hadda a waɗannan shekarun ne. Yanzu wanda ya wuce wannan shekarun, ya kai 15, wallahi ana gwagwagwa ne. Idan aka haɗa ka da yaro ɗan shekara 7, aka ce ku zuba, kai da ka kai 15, 16, 17, wallahi sai ya baka mamaki. Amma yanzu ka kalli yaranmu, wannan shekarun da ya kamata a ce an ba shi muhimmanci, lokacin da suke sakaci da shi kenan. Ya je ya aboki da wanda yake so. A wannan lokacin za ka same su safe ƙwallo, rana ƙwallo, yamma ƙwallo. Ka je ka kalla da kyau. Wannan lokacin ne ya kamata a tsare yaro, duk abin da za a bashi a bashi. Shekara daga 7 zuwa 14, duk abin da za a ba yaro na tarbiyya, na tsaro, a bashi. Za mu zo mu karanta a gaba. Duk wanda ka ji ana cewa ya haddace Alƙur'ani yana ƙarami, a wannan shekarun ne. A wannan shekarun ne. Jama'a, mun gane wannan? Li khuluwi qalbihi min ash-shawagili, saboda a wannan lokacin ƙwaƙwalwan ko zuciyan wannan yaron ba wani abu na shagala, ba komi tare da shi. Duk abin da ka bashi zai ɗauka ne, alkhairi ko sharri. Wal afkar, ba wani tunane-tunane da yaron yake a wannan lokacin. Allati yufakkiru fiha al-murahiqun, irin tunane-tunane da yara sababbin balaga suke yi. Yaron da ya kai shekara 15, kai yanzu kana so ya hadda, to shi fa yanzu in ya kwanta sha'awar shi za ta tashi. Shi kawai abin da yake so ya gan shi ga shi ga yarinya, kawai ya je taɗi. Ba aure za shi ba, ba aure zai yi ba, amma za gan shi a fada. Yarinya kowace kacakal ɗin yarinya kowace iri, kawai shi dai ya gan shi ga shi gata. A wannan lokacin, lokacin da yaro ya kai 15, yana abin nan na murahiƙai kenan. Duk abin da zaka bashi yana tunani, tunani mabambanta ka zaka yana zuwa mishi. In ya kwanta ya ta mafarke mafarke. Amma shi yaron da ya kai shekara 7 zuwa shekara 14, ba komi tare da shi. Zai kwanta lafiya lau, ba mafarki da zai yi. Zai tashi lafiya lau, ba wani abu a gaban shi. Abin da yake so a wannan lokacin karatu kawai. Amma iyaye suna shagalta, suna sakaci da wannan lokacin. Mu je, ai su murahiƙan sun gane. Yanzu duk wanda ya wuce wannan shekarun, ai shi ya gane ko me nake nufi. Ƙwarai kuwa. Mu je.
Malam ya ce wa qad harasa nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala ta'alimi sigari sahaba. Haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kwaɗayin wajen karantar da ƙananun yara na sahabbai, wahum fi hadhihi marhala, ya karantar da su ne lokacin da suke wannan matakin, shekara 7 zuwa shekara nawa? Zuwa shekara 14. Fa'ani bin Abbasin radiyallahu anhuma ƙala, an karɓo hadisi daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah shi yadda da su, ya ce, Abdullahi ɗan Abbas ya ce, kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yauman, na kasance a bayan abin hawan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana. Shine radif, annabi ya hau abin hawa sai ya goya ni. Faƙala, sai annabi ya ce, ya gulam, ya kai yaro, inni u'allimuka kalimatin, ka sani ni zan karantar da kai waɗansu kalmomi. Kalmomin da zan karantar da su ga su kamar haka: ihfazillah yahfazuka, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Ihfazillah tajidhu tujahaka, ka kiyaye Allah sai ka sami Allah gaba gare ka. Idza sa'alta fas'alillah, idan za ka yi roƙo, kana neman wani abu wanda wannan abun babu mai bayar da shi sai Allah, kar ka roƙi kowa, ka roƙi Allah ne. Wa idza sta'anta fasta'in billah, idan za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah ne. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, kai yaro ka sani da a ce al'umman nan namu za su haɗu akan wai su sai sun amfanar da kai da wani abu, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, ba za su amfanar da kai da komai sai abin da Allah madaukin sarki ya rubuta zai same ka. Duk abin da Allah ya kaddara maka a rayuwa za ka samu, ko ana so ko ba a so. Duk hasadan mai hasada, in lokaci yayi sai an kawo. Ƙila ma shi ne za a ce kai mishi, kuma dole yana so ko ba so ya kawo maka. Jama'a mun gane? Wa'alam, malam annabi ya ce ka sani, wa in ijtama'u ala ay yadurruka bi shay'in, idan suka haɗu akan cewa za su cutar da kai da wani abu, lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alaik, ba su iya cutar da kai da komai ba sai abin da Allah madaukin sarki ya rubuta zai same ka. Rufi'atil aqlam, an ɗaukake alƙaluma, an yi rubutu, duk abin da zaka samu an rubuta, duk abin da ba za ka same shi ba ma an rubuta. Saboda haka an yi rubutun ma an ɗaukake alƙalamin, ba maganan sake wani rubutu. Wajaffati suhuf, kuma takardu sun bushe, ba wani abin da za a ƙara. Malam ya ce hadal hadisul azim, ka duba wannan fa, yaro ne annabi sallallahu alaihi wasallam ke karantar da shi wannan hadisin. Malam ya ce hadal hadisul azim, wannan hadisi mai girma, allazi yaqulu anhu ibn Rajab, wanda Ibn Rajab al-Hanbali ya faɗa game da wannan hadisin, ya ce hadal hadis ya tadammanu wasaya azima, wannan hadisin ya ƙunshi wasu wasiya masu girma, wa qawaidun kulliya, da ƙa'idoji na gabaki ɗaya, min ahammi umurid dini, mafi muhimmanci daga cikin lamuran addini. Annabi amma ya karantar da yaro, allamahu Ibnu Abbasin, annabi ya karantar da Abdullahi ɗan Abbas, wa huwa gulamun, ya karantar da shi wannan karatun mai tsada lokacin yana ɗan ƙarami. Lam yablughul hulum, Abdullahi ɗan Abbas bai kai bai mafarki ba, ma'ana bai balaga ba, amma annabi ya karantar da shi wa'innan kalmomi masu tsada. Jama'a mun gane? Innahu wulida qabla al-hijra, domin shi Abdullahi ɗan Abbas an haife shi ne kafin hijiran manzan Allah bi salasi sinin, da shekaru 3. Kafin manzan Allah ya hijira ya koma garin Madina da shekaru 3 aka haife shi. Yau shekarun shi nawa kenan? Yau hijira muna da shekara 1430 da nawa? To ka cire uku a cikin wannan, nawa zai baka? Na'am, kaga kenan rayuwarsa a yanzu shekara 1436 rayuwa Abdullahi dan Abbas. Kafin manzo Allah ya hijira ya koma garin Madina yake faɗa mishi wannan. Yaro ne ƙarami ƙwarai da gaske. Jama'a mun fahimci wannan? Wa qad allama an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-Hasan du'a al-qunut. Haƙiƙa manzo Allah ya karantar da Hasan addu'an qunuti. Ya koyawa Hasan, jikansa kenan, addu'an qunuti. Fa anhu radiyallahu anhu qala, shi Hasan din, Allah shi yadda da shi, yace Allamani Rasulullahi kalimatin, manzon Allah ya karantar da ni waɗansu kalmomi, aquluhunna fi qunutil wutri, in dinga karanta waɗannan kalmomin yayin da na zo kunuti a cikin wutiri. Su ne Allahumma hdini, Allahumma hdini fi man hadait, har zuwa ƙarshe. Wa umruhu idhak, shekarun shi a wannan lokacin, aqallu min 10 sinin, bai kai shekara 10 ba. Annabi ya karantar da shi wa'annan kalmomin. To amma mu yanzu yaranmu 'yan shekara 10 sai ka same su sai a hankali, ba ma su san inda ke musu ciwo ba. Iyayen kuma ba su yi musu taujihi ba, ba su fuskantar da su abin da zai amfane su ba. Li'annahu wulida sana, domin shi Abdul, ko shi wannan Hassan an haife shi ne shekara ta 3 da yin hijira. Kaga tsere su tsakanin shi da Abdullahi dan Abbas shekara nawa? Shekara 6? Shekara 6. Ƙwarai da gaske. Jama'a, mun gane wannan? To saboda haka wannan lokaci dai, lokacin da aka ce yaro ya kai shekara 7, a matsayinka na yaya ka janyo shi a cikin jiki, ka nuna mishi ƙauna. Duk inda za ka je, musamman wurare na ilimi, ja shi. Kai sai ka manta, amma shi bai manta ba. Lokacin ƙwaƙwalwan shi ke buɗewa, lokacin ƙwaƙwalwan shi ke zamowa kamar mayan ƙarfe. Ba abin da yake so a wannan lokacin sai a zuba mishi abu ya karɓa. Idan aka zuba mishi abin da yake alkhairi ne, to al'umma za su amfanu da shi. Amma idan aka zuba mishi sharri, haka nan zai taso akan sharri, kuma ba wanda zai fi shi ƙwarewa wajen sharrin. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Abu na farko da ya kamata iyaye su sanya, su tabbatar yaro yana kiyayewa yayin da ya kai shekara 7, abu na farko shine al'amarin sallah. A sa ido ƙwarai da gaske game da al'amarin sallah. Yaro yana kai shekara 7, to a umarce shi ya sallah. Kafin shekara 7 ba ce ka umarce shi ba, amma yana kai shekara 7, tashi mu je masallaci. Jama'a, mun gane? Ana karatun nan, ku ga kunan ko ce shekara 7 kuna bacci, bai kamata ku yi bacci ba. Kai da kake waigawa, sun kai shekara 7. Saboda haka waɗanda suka kai wannan shekarun bai kamata ku ƙyale su ba. Inda wajen tammo tammo ne da wasa, za ka ba su yi bacci ba, ko ana kallon Daɗin Kowa. Lokaci ne mai matuƙan muhimmanci. Kai za a yi karatun ka manta, amma shi ba zai manta ba. Allah ka shiryatar da mu. Abin da ya kamata iyaye su mai da hankali a kai, al'amarin sallah yayin da yaro ya kai wannan shekara. Abin da zai taimaki iyaye a wannan lokacin wajen tarbiyyan ɗansu, bayan sun kiyaye lamarin sallah ga shi wannan yaron, to sannan za mu ji su matakai-matakai shi kuma a wannan lokacin. Amma dai abu na farko shine sallah. Malam ya ce wa minal khutuwatil amaliyya, yana daga cikin matakalai wanda ake so ya yi, allati tu'tana biha fi hadhihi marhala, wanda ake lura da ita a wannan marhala din, a wannan matsayin, ma hassa alaihi nabi, shine abin da manzon Allah ya kwadaitar, min al-amri bis salati, na a umarci yaro daga lokacin da ya kai shekara 7, abin da yake da muhimmanci ga yaro, a umarce shi ya sallah. Duk lokacin da zaka je sallah a matsayinka na uba, ka tasa shi. Kullum nukan faɗa muku, tarbiyyan ɗa ba na uwa ba ne, ba na uba ba ne kawai, akwai malamai. Yau iyaye yanda suke yi, sai su bar tarbiyya kawai ga hannun malamai, kaga ba su yi adalci ba. Kuma yau waɗansu daga cikin iyaye maza sai su ɗauki tarbiyya sai su mai da shi hannun iyaye mata, su ma ba su yi adalci ba. A matsayinka na uba, a matsayinki ta uwa, ku kaɗai ba kwa iya ba yaron ku tarbiyya, sai dai ku ne za ku fi ba shi tarbiyya mafi tsoka. Kaso mafi tsoka daga cikin tarbiyya da za a bai wa yaro naku sai yafi na malami na ƴan wasu awanni ne, musamman malaman islamiyya awa 2 ne. Ba haka ba ne jama'a? To shi yasa idan kai a matsayinka na uba baka da lokaci, to sai ka nemi wanda zai taimake ka a cikin mutanen unguwa, wanda zai sa maka ido akan yaronka. Idan yana gida, uwa ta sa ido akan shi. Idan ya fito, wane, dan Allah na ga kai alhamdulillahi ka yi ritaya, kullum kana gida ne, to ka sanya min ido akan yaron nan, ko ka je ka samu ladanin masallaci, Ka sai littafi exercise, kullum ka rubuta a zuhur, la'asar, magariba, isha'i, feji ɗaya, feji na biyu. Duk sanda ya zo masallaci, ladan ya rubuta ya zo masallaci ƙarfe kaza, kuma an idar da sallah. Lokacin da ya zo ya ba ladan ya sa hannu, in an tashi ya bashi ya sa hannu lokacin da ya tafi gida. To wannan zai taimaka maka. Wallahi abin da yaro ya fi ƙauna, ya fi so wajen tarbiyyar shi lokacin da ya kai shekara 7, al'amarin sallah. To baka duba da kyau, a lokacin da yaro ya kai shekara 7, musamman mu Hausawa, iyaye ba su damu da tarbiyyar shi, sallan ma ko ya ko kar yayi. Yau waɗanda suke damuwan mu idan mun je masallaci muna sallah, za ga su ƴan wannan shekaru ne, su ta fitina, su ta iface iface. Ya kamata a ce wannan yaron yana cikin sahu, tunda Annabi ne ya ce a zo da shi, an cusa shi cikin sahu. Amma ba haka ba ne. Kai a matsayinka na uba, dole sai ka neman ma yaronka wanda zai kuma sa maka ido a waje, domin kai kaɗai ba ka iya ba. Manzan Allah ya ce: "Murru abana'akum bis salati", ku umarci ƴaƴayenku da yin sallah, wahum abna'u saba'in, yayin da suka kai shekara 7. Yayin da yaro ya kai shekara 7, a umarce shi da yin sallah. Wadribuhum alaiha, kuma ku dake su akan ba su yi sallah ba, wahum abna'u asharin, idan suka kai shekara 10 ba sa yin sallah, ku jibge su. Kun ji ko? Ko yara, idan mun muku wadda natu, mun ƙaunace ku ne, kun ji? Umar ɗan Khattabu, ko in ce manzan Allah yake cewa: "Akrimu auladakum wa ahsinu adabahum", ku girmama ƴaƴayenku sannan kuma ku kyautata ladabinsu. Babu ladabin da ya kamata mu baku irin ku dage da sallah. Shi yasa in ka ga mun duki yaro, to mun duke shi ne akan bai sallah ba kuma ya kai shekara 10. Amma ya kai shekara 7, ai sallah, ai sallah, ai sallah. Jama'a, mun gane ko? Umar ɗan Khattabu ya ce ma wani mutumi: "Addib ibnaka", ka ladabtar da ɗanka, ka ba yaron ka ladabi, fa innaka mas'ulun an waladika, domin kai idan an tashi nin kiyama, Allah zai tambaye ka game da tarbiyyar da ka bai wa ɗanka. Allah zai ce maka: "Ma za addabtahu?" Wani irin ladabi ne ka bai wa yaronka? Wa ma za allamtahu? Wani irin karatu ne ka bashi? Wallahi sai kai bayani, sai ka amsa wannan kwayirin, sai ka amsa wannan tambayar. Jama'a, mun gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wadribuhum alaiha", ku dake su akan ba su yi sallah ba, wa hum abna'u ashar, yayin da suka kai shekara 10. In yaro ya kai shekara 10 yana sakaci da sallah, a zane shi ya ji a jikinsa. Wa farriqu bainahum fil madaji, yayin da suka kai shekara 10 kuma a raba musu wajen kwanciya. Lokacin da yaro ya kai shekara 10, duk lokacin da ya kwanta kuma zaka dinga ganin sha'awar shi na tashi, to a raba musu wajen kwanciya. Malam ya ce: "Fal wajib alal murabbi", abin da yake wajibi akan mai ba da tarbiyya, iyaye kenan, ayya amura fi hadhihi sin, ya umurci ɗan shi a wannan shekarun, bisalati, ya umarci ɗan shi da yin sallah a wannan shekarun. Lokacin da yaron ka ya kai shekara 7, ka umarce shi da ya sallah. Wa yuraggibahu fiha, kuma ka kwadaitar da shi falala da ladan yin sallah, ka kwadaitar da shi. Wa yubayyinu fada'ilaha, sannan ka yi mishi bayanin falalan sallah, wa fawaidaha, da fa'idodin da sallah take da shi, wa uqubat tarikaha, sannan ka faɗa mishi uquban duk wanda baya yin sallah, irin uquban da Allah ta talan mishi. Yara, ga tambaya gare ku, ku bani amsa. Kai, ga tambaya: sallah tana da falala. A cikin ku akwai wanda yake so ya zama ɓarawo? Ko nake so ku bani amsa, yara nake so. Ba wanda yake so? Akwai wanda yake so ya zama ɗan luwaɗi, mazinaci? To idan baka so ka zamo ɗaya daga cikin waɗannan masu munanan ɗabi'un nan, ka kiyaye sallah. Domin idan kana sallah, za ka zamo mai tarbiyya, son kowa ƙin wanda ya rasa. Wane ke so ya zamo a Shek akar makalla Malam Abubakar Mahmud Gumi cikin ku? Duk kuna so? To ka kiyaye sallah, za ka samu ɗaukaka na duniya da na lahira. Amma idan ka ƙi, ka kai shekara 10 ka ƙi, to shari'ar Musulunci ya ce a kamo ka a yanka ka. Sarkin Zazzau zai ce a zo da kai fada, a ɗauko wuƙa a yanka ka. Kana so a yanka ka? Ban ji ba. Ku nake tambaya, ku bani ansa, domin yankan yana ga shugabanni ne. Duk yaron da ya kai shekara 10 baya sallah, ya kusa balaga ya baya sallah, yanka shi za a yi.
Babu ibadan da za ka yi wa Allah, Allah ya karɓa irin sallah. Wani ibada ma kake wa Allah banda sallah sai me? Malam ya ce fa idza tarabba ala hubbi salati, idan yaro ya taso akan yana son sallah, wa muraqabatillahi, yana kuma tsoron Allah, nasha'a tahiran, sai ga yaro ya taso mai tarbiyya, taqiyan, sannan mai tsoron Allah, salihan bi idhnillah, sai ya zamo na kware da ikon Allah. Li'anna salata, domin ita kaga sallah yana daga cikin fa'idanta, tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hana alfasha da munkari, tana hana alfasha da munkari. Yanzu ga muna da yara balagaggu, yanzu ka zo wannan bakin titin nan, nan bakin titi wajen Mewara, za a gansu a nan, za su zauna kafin magariba har bayan magariba har bayan isha'i ba sa sallah, kuma ba wanda ke faɗa musu. Malam Musa su wane ne duk su ƙulla shaguna su je su yi sallah su dawo, su yara suna nan. Ka je fada. Jiya na gama sallah a inda na yi sallah, kawai ban samu sallah ba jiya, sai na zo nan ina sauri in zo, sai na haɗu da wani yaro, gidansu yana nan baya, sai yana ɗan sauri ya ɗan guje min. Da ya yi ƙoƙari ya guje min, domin yana da kunya, ɗalibi na ne, na karantar da shi a nan makaranta. Sai ya shige ya haɗe cikin yara kusa da masallacin nan, wannan na ƙofar gidan dutse ɗin nan. Sai suka wani ya ce ma ɗaya, sai wani ya ce mishi, kai ma kana wani sauri sauri ne? Ya ce ai ya ga wane ne. To wancan bayi da mutunci, bayi da kirki, ko sallan ma bayi. Wallahi ko mutuwa yi kaji na rantse, wallahi ba zan je sallan shi ba, domin na je ma anni ne. Al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah. Bambancin tsakaninka da arne sallah, in baka sallah ka balaga anne kake. Yace ina ruwanka bawan, ina ruwanka da shi, bawanka ba, ba komi ya kaɗa da shi ba. Yace malami na ne. Shi yaron ya faɗi wannan. Wallahi bai sallah ba. Kuma bayan na tashi na kira shi na mishi nasiha, amma shi ɗin ina ba ma ya sallah, ko ƴan unguwan sun san ba ya sallah. Ka je ka ce wanda ba ya sallah ba kwa zuwa masallaci, sannan ka ce Allah gafarta mishi akan me? Sallah ita ce babban al'amari. Shi yasa Umar dan Khattabu yakan rubuta wa gwamnoni al'amari mafi muhimmanci wanda ya kamata ku sa ido ga wa'inda kuke jagoranta shine sallah. Ku kiyaye game da al'amarin sallah. Mala ya ce li'anna salata tanha anil fahasha, domin ita sallah tana hana alfahasha. Duk abin da yake alfahasha ne, duk abin da Allah baya so, sallah in kana tsaye da ita zai kori wannan munanan ɗabi'u. In mutum ɓarawo ne, in yana sallah, yana sallah irin yadda annabi zai daina sata. In yana cin amana zai daina, in yana gulma zai daina. Sallah ita ce turba ta ƙwarai, ita ce babban turba. Lokacin da yaro kai shekara 7, abin da iyaye kamata su sa ido akan ɗansu, duk lokacin da za a yi sallah a tura shi masallaci, kar a yi sakaci a yi sallah ba shi. Jama'a mun gane? Lokacin da yaro kai shekara 7, abu na farko mafi muhimmanci da ya kamata iyaye su sa ido ina al'amarin sallah. Amma ka kalla yau wani uban ma baya yi, ballata ce ma ɗan shi je yi. Uban baya yi, ballata ce kai wani je ka kai sallah. Wal munkar, tana hana munkari. Idan yaro yana sace-sace, yana ɗauke-ɗauke, yana munanan ɗabi'u, gafata malam ce mishi ya kiyaye sallah, waɗannan munanan ɗabi'un za su rabu da shi. Don Allah kuna fahimta? Allahu akbar. Wa ihmaluha, kaga wofantar da lamarin sallah, wa tasahul fiha, da sakaci da al'amarin sallah, diya ko diya'un ayyuma diya, wannan wulakanci ne, tozarci ne ga baki ɗaya, kowane irin tozarci zaka sanya mishi. Wala tarbiya wala salaha ba da ida'ati salati, babu wani tarbiya da yaro zai taso da shi, babu wani kintsuwa da yaro zai taso da shi in dai yana wulaƙanta sallah, ba wani tarbiya da zai taso da shi. In ya zage ka don ya ci mutuncinka, wannan ya yi maka ma mai sauƙi.
In dai baya sallah. Duk wanda zai ci mutunci mai mutunci, ka tambaya ka yana sallah, ka ce yana sallah, ka ɗauka yi kuskure, amma baya sallah, to wannan kaɗan kenan ya maka, kaɗan ne. Qala ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce: wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalinka da su yi sallah, wastabir alaiha, kuma ka yi haƙuri game da ita sallah ɗin. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ga ita sallah ɗin. Kana cikin bacci mai daɗi a ce kai, as-salatu khairun minan nawmi, haka nan zaka taso asubahi kenan. Kana cikin wasa mai daɗi ka ji an ce Allahu akbar, haka nan zaka tashi. To sai kai haƙuri. Abu na farko, al'amarin sallah, matukan ana son yaro ya taso mai tarbiyya, lokacin da ya kai shekara 7, abin da ya kamata iyaye da masu ba da tarbiyya su kula da shi a wannan lokacin shine mai jama'a. To kaji, yau iyaye nawa suka san wannan? In yaron su ya kai shekara 7, me yake nema? Kun gane magana? A matsayinka na uba, kafin kai aure ka san waɗannan abubuwa ɗin, ka gane yadda za ka tarbi ɗanka, yadda za ka yi tarbiyyan ɗan naka. Abu na biyu, bayan ya kiyaye sallah, to tabbas yaronka zai taso akan tarba na ƙwarai da ikon Allah. Na biyu sai ta'alimuhul Qur'anul Karim, ka karantar da shi Alqur'ani. Ka yi ƙoƙari ka karantar da yaronka karatun Alqur'ani. Ba yanda za ka iya karantar da yaronka sai in kai kana yi. Ta yau da dama ba ma zama wajen karatun Alqur'ani, ba ma koya. Ka cire wani girma da wani abin da kake ci a jikin zuciyarka, ka je ka iya koyon, ka koyi karatun Alƙur'ani. Alƙur'ani shine littafin Allah wanda duk harafi guda ɗaya ka karanta, duk lokacin da karanta harafi guda ɗaya lada ne, kana da lada 10, in ji Annabi. Babu wani littafi da za ka karanta ka samu wannan ladan sai Alƙur'ani. Kuma yau kukan je ku buɗe lesson, kukan je ku yi ta lesson. Wallahi Allah sai ya tambayi iyaye da dama. Idan kaga ana tsine ma yaro, kaga ana faɗin mummunan magana akan yaro, ba zuwa makarantar boko ne, makarantar addini ko oho. Kuma waɗansu marasa manufa a unguwa, yaro kun tura shi makarantar boko tun ƙarfe 7, bai taso ba sai ƙarfe 2 a Litini, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Sanin ku ne da dama yaran nan ba sa zuwa Islamiyya. Don Allah, in kuna da manufa, ƙoƙari ya kamata Asabar da Lahadi ku zo ku ƙarfafi makarantun Islamiyya da aka buɗewa matasa, ko kuwa a buɗe musu wani lesson ɗin shi yafi. Tambaya nake, ku bani amsa. A buɗe musu Islamiyya shi yafi. Wallahi in akwai manufa, wannan shi ne. In akwai manufa shi ne. Yaran nan da dama idan ka kalli 'yan lesson lesson ɗin nan wanda suke yi Asabar da Lahadi, za ga su ba sa zuwa Islamiyya, sallan ma ba sa yi. Amma kawai an nuna musu, ku zo ku yi karatun bokon nan, za mu tallafa muku unguwa. Me zai sa ba za ku ƙarfafe su wajen karatun addini ba? Me zai sa ba ku taimake su wajen karatun addini ba? Ku yi haƙuri akan abin da nake faɗi, na san zai ma waɗansu zafi. Akwai wani lokaci da zan zo zan faɗi abin da ke raina, amma akwai wani abu a ƙasa nan. Muje. Min al'umuri muhimma, malam ya ce yana daga cikin al'amura masu muhimmanci, wal mu'ina fi tarbiyatil abana, kuma wanda za su taimaka wajen tarbiyyan ƴaƴaye, ta'alimuhum alqur'anul karim, karantar da su Alqur'ani mai girma, a koya musu su iya karatun Alqur'ani. Yana daga cikin al'amura masu muhimmanci wanda suke da za su taimaka wajen yaro ya taso mai tarbiyya, bayan ya kiyaye sallah, karatun Alkur'ani. Yau zai je, zai cire girman kai, ya je a koya mishi karatun boko.
Zai daure da duk wulaƙancin da za a mishi a karatun boko, amma baya iya daurewa a karatun islamiyya, baya daurewa. Wani wulaƙanci malaman islamiyya suke yi? Wani wulaƙanci malaminka zai maka wanda ka je ka karanci Alƙur'ani a wurin shi ya keɓance maka lokaci? Ba wani wulaƙanci. Amma ba mu haƙuri, ba ma yin haƙuri, saboda ba a samun kuɗi da karatun Alƙur'ani ko karatun Musulunci. Shi ne kawai, karka daɗe, karka daɗa, karka ƙara. Malam ya ce fa'iza aradna alkhairiyya, idan muna son alkhairi ga ‘'ya'yayenmu, war rif'a li abna'ina, in muna son ɗaukaka ga ‘'ya'yayenmu, fi dunya wal akhirah, a nan duniya da ranar gobe kiyama. Wanda yake son ɗaukaka a nan gidan duniya, wanda yake son ɗaukaka a ranar gobe kiyama, falnahris ala ta'alimahum kitaballahi tilawatan wa hifza. Malam ya ce mu kwaɗaitar, mu zabarar da ‘'ya'yayenmu wajen koyon karatun Alƙur'ani, su iya karatun shi, su iya karatun shi takaran shi, kuma su yi ƙoƙarin su haddace shi Alƙur'ani. Zai in ka kiyaye Alƙur'ani, ka kiyaye dirasatul islamiyya, za ka samu ɗaukaka a nan gidan duniya, kuma a ranar gobe kiyama Allah zai ɗaukaka ka. Jama'a, mun gane? Yanzu ka duba duk wani malami na addini da muke da su, a ce ne, a ce ne, a ce ne, don Allah ba su karatun boko ba ne? Amma sun ɗaukaka da karatun boko? Ba wanda ya san su. Amma ɗan yaro a unguwa in ya fara kantawa, sai ka ji yara, "Zan je makarantar wani." Sannan sai ga sunan shi ya ɗaukaka. Karatun addini ke da wannan, amma kun kusa kasu gane ba. Matsalan dai ba ba da kuɗi ne, ba a samun kuɗi da shi. Amma in ɗaukaka kake so, karatun addini. Malam Awwal Albani, Allah ya gafarta mishi, asalin shi ba field ɗin shi karatun addini ba ne, ba Larabci ba ne, boko ne. Ya san kwamfuta cikinta da wajenta. Amma kaga bai ɗaukaka da wannan ba. Da me ɗaukaka? Ban ji ba. Malam Jafar Mahmud Adam bai firamare ba ko sakandare ya yi karatun bokon ko bai ba? Ya ɗaukaka da shi ba? Ka ji gafata malam, karatun addini shi. Ku matasa, ku ji tsoron Allah. In ɗaukaka kake so, in me kake so, ka riƙe karatun addinin nan, kar ka yaudari kanka. Nawa nawa wanda suka karatun boko yanzu sai hankali. Ka gama karatun bokon ma yanzu aikin ma ya zama maka alaƙaƙai. Amma ka je ka ɗan yi aya islam kai ko islamiyya ka yi, ka zo Babu Amar ka yi, ko ka je Albabu ka yi, ko ka je Anwari ka yi, ko ka je Ɗan da ka yi, in dai ka gama, wata makaranta za a buɗe a ce, "Gafata malam, muna so ka zo karanta." Ko a banza, a duk wata za ka samu 10,000 cash. Shi ko wancan ya tsaya karatun boko, ba kwandala da take shigo mishi, sai hamma, sai ramewa, sai bushewa kamar sandan Fulani. Ba ka bane? Gaye ya ce haka yake. Sai ya ce me? Wa bi khasatan fi hadhihi marhala, marhalatul hibz, musamman wannan marhala din, yaro ɗan shekara 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, shine marhala na me? Na hadda. Duk abin da ka bashi zaka ƙoƙarin shi hadda ne. Ya fi iya da baki, ya iya komi, amma ƙoƙarin shi ya haddace ni. In ka ce karanto kaza, ƙoƙarin shi ya rufe littafin, ka karanta mishi, ka karanta, zai ƙoƙari ya kawo da ka, saboda shi ƙoƙarin hadda ne a wannan marhala. Yanzu duk ga sunan, ka gan su nan, yan shekara 14, ga sunan duk a gabana. Ka gane ba su da wani shagala, ba su da wani abin da ana gamawa yanzu hankalinsu a kwance, su je su ci girki su kwanta, shi kenan. Safe na yi su sa ka su ƙara karatun ne a gabansu. Ka haɗa da su wa'e yanzu yana tashi ya ƙosa a tashi, zai je ya kira ya ji muryan bebi.
Ya ta chatting da ita. Kaji Ustazu ya ce, Ku gane wannan lokaci sinnin zahabi ne, lokaci ne mai tsada. To sai an yi an dage a ɗaura yaro akan turban da ya dace, domin kana ja ne shaidan yana ja, kana ja shaidan yana ja. Kuma sai ka yi da gaske, domin in ba ka tsaya tsayuwa mai daka ba ga yaro a wannan lokacin kuma ya fi wahala. Kana ƙoƙar ka janyo shi ne na ƙoƙarin ya kauce, har ma yana da Allah ba ku ga wani ba. Idan ya san za ka ɓullo ta nan, shi kuma zai bi ta nan. Ba haka ba ne? To dole sai ka sanya mishi tsari, sai ka mishi tsari gafa ta mata. Qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Fiyayyanku, mafi alkhairinku shine wanda ya koyi karatun alqur'ani kuma ya karantar. Don me ba ka yi ƙoƙari ka shiga cikin wa'annan mafi alkhairin ba? Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ƙara cewa inna Allaha yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman. Lalle Allah yana ɗaukaka wa'yansu jama'a da wannan littafin na alqur'ani, wa yada'u bihi akharun, kuma yakan yi ƙasa da waɗansu. Akhrajahu Muslim. Wa kathirun min al-ulama, malam ya ce da yawa daga cikin malamai annabigin, wanda kake jin su, wanda suka shahara a duniya gabaki ɗaya, hafazul qur'ana qabla al-bulugh, duk cikansu mafi aksari sun haddace alqur'ani kafin balaga. Sun yi amfani da lokacinsu ne, wannan shekara 7 zuwa shekara 14. A lokacinmu za ka ga yaro har shekara 14 bai balaga ba. To amma yanzu Allah ka shiryatar da mu. To wa'annan malamai da kake jin su a duniya, ka ji an ce malam wane, malam wane, duk cikansu sun haddace alƙur'ani ne mai surori ɗari da nawa da 14. Sun haddace alƙur'ani littafin Allah tun kafin su balaga. Sun yi amfani da lokacinsu, ba ma'ana ba su bari sai da al'amura ya musu yawa ba. Faƙad hafizahu Shafi'i, haƙiƙa Imamu Shafi'i ya haddace alƙur'ani wa huwa Ibnu 7 sinin, yana ɗan shekara 7. Yana ɗan shekara nawa? Shekara 7. Mu yanzu ɗan shekara 7 yana wasa da ƙasa, bai san da ke mishi ciwo ba. Wa hafizahu Nawawi, Imamun Nawawi mai Riyadu Salihin, mai Azkarun Nawawi, wanda ya yi sharhin Muslim, ya haddace alƙur'ani wa huwa Ibnu 10, yana ɗan shekara 10. Wa Ibnu Taymiyya, haka nan Ibnu Taymiyya Abdul Halim ko ya haddace alƙur'ani ne qabla al-bulugi, tun kafin ya balaga. Kai ba sai ka je can ba. Haka nan babban malami Ashek Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mishi, ku je ku ji, ya haddace alƙur'ani ɗan shekara 10 ne, yana da shekara 10. Malam Abubakar Mahmud Gumi malami ne mai tsoron Allah, ba za ka taɓa jin yana tutiya cewa haddace alƙur'ani, sai dai duk lokacin da ya kira aya da kanta za ta zo. To kai wani ƙoƙari kai lokacin da ya kamata a ce ka taimaka ma yara 'yan shekara 7 ɗin nan zuwa 14 da wani lesson na su haddace mutun, su haddace matani matani na littattafai wanda zai amfane su da alƙur'ani, ka je ka shirya su, kai ne kocin su. Allah ya isa. Lokacin da yake da matuƙan muhimmanci a rayuwarsu, ka hana su zuwa islamiyya, ka hana su al'umma su amfani da shi, su amfani da su, ba daidai ba ne. Wa kazalika samahatu Sheikh Ibn Baz, haka nan Ibn Baz ya haddace alƙur'ani tun kafin balaga. Bin Baz da kaji muna maganarsa, wa gairihim, da waɗansunsu, duk sun haddace alƙur'ani ne, mafi aksarinsu suna ƙanana.
Harasa salafus salih, haƙiƙa magabata na ƙwarai sun yi ƙoƙari, sun yi kwaɗayi ala hibzul qur'anil karim, akan su haddace alƙur'ani mai girma, wa ta'allumihi, da kuma koyansa, wa ta'alimihi, da karantar da shi, li abna'ihim, ga ƴaƴayensu, su koya musu kuma su haddatar da, ma'ana su sa yaransu su haddace. Sun yi ƙoƙarin wannan ga ƴaƴayensu. To kai gafarta malam, kai karan kanka da ka wuce wannan shekarun ba kai ƙasa a gwiwa ba. Umar ɗan Khattab ya musulunta, ya musulunta ne a garin Makka, kuma kusan sa'an annabi ne, yana shekaru mai yawa, kuma ya shigo musulunci, ya fara hadda daga suratul Baqara. Bayan ya haddace suratul Baqara sai da ya walima, haka har ya haddace alƙur'anin, yayi amfani da lokacin nashi. Kai ma ashe baka ƙasa a gwiwa. In dai yanzu shekarunka ya wuce 14, baka yi ƙasa a gwiwa baka ce ai yanzu mu hadda ba namu ba ne, za ka iya amfani da lokacin ka gwagwara. Kai ma baka makara ba. Yanda kake haddan formulolin waɗancan physics, chemistry, maths, kaji maths, to haka baka yi ƙasa a gwiwa wajen kai ƙoƙarin ka haddace alƙur'ani, littafin Allah. Ka yi haƙuri, ka dinga zuwa ana karanta maka aya aya, aya aya. In aya aya ne za ka dinga kawo a kullum, to kuma ka duba ka gani, ko da aya ne za ka ga malami ka ce, "Malam, da Allah zan dinga kawo maka aya ɗaya hadda kullum." Na rantse maka da Allah, ba za ka jima ba za ka haddace alƙur'ani. Ka sa ma kanka. In kuma kana ganin za ka iya aya bibbi, to fa hasanun, ko uku uku, kar ka matsawa kanka a matsayin yadda kake, ka haɗu da kai da abokinka ka gani. Idan ka ce aya uku ne, baka matsa ma kanka ba. Ya ayyuhal muddathir, qum fa anzir, wa rabbaka fakabbir, aya uku kawai ka zo ka ba shi ma bar an wuce wajen. Gobe ma haka. Ka duba ka gani, za ku haddace ayoyi mai yawa. Ku yi amfani da wannan lokacin, ku yi tsari, ku yi planning. Kar ka cika, domin hidindimu ya fara maka yawa. Kar ka cika, ka je ka gani. Za ka gane ashe ka ɓata lokaci wajen lalata waya. Maimakon ka latsa waya, tashi ka karanta ayoyi ukun nan, ka kai su gadagau. Ku yi wannan planning ɗin ku gani. Shekara nawa ne ka haddace alƙur'ani? Shekarun bayi da yawa, shekarun da ka haddace alƙur'ani. An Ata bin Sa'ib anna Aba Abdurrahman As-Sulami, lalle Abu Abdurrahman As-Sulami qala, ya ce, akhadna al-Qur'ana an qaumin, mun koyi karatun alƙur'ani da waɗansu jama'a ne. Akhbaruna annahum, su waɗannan mutanen da muka koyi karatun alƙur'ani a wurinsu sun ba mu labari lallai su idza ta'allamu ashara ayatin, idan suka je suka koyi ayoyi guda 10, sukan je wajen annabi ya koya musu ayoyi 10 a cikin alƙur'ani. Lam yujawizuhunna ila al-ashr al-ukhra, ba sa cewa ƙara musu 10 akan wancan 10n. Kun ji? Hatta ya'lamu ma fihinna, har sai sun koyi sanin abin da ke cikin wannan ayoyi guda 10. Wannan yana baka, shi tabi'i ne yake baka halin sahabbai. Ya ce mun koyi karatu ne a wurin sahabbai. Su yanda sahabbai suka yi karatunsu na alkur'ani wurin annabi, idan suka zo suka ce annabi ya karanta musu ayoyi guda 10, kun ji? Bayan ya karanta musu, ba sa zuwa su ce ya ƙara musu wata 10n, har sai ya musu bayanin abin da ke cikin wannan ayoyin, ya fassara musu. Kun gane ko? Fa kunna na ta'allamul Qur'an wal amala bihi. To mu mukan koyi karatun alqur'ani ne, mu koyi karatun alqur'ani kuma mu aiki da shi. Ma'ana bayan ya fassara musu, sai sun yi aiki da abin da yake cikin ayoyin nan da suka koya. Sukan koyi karatu, a fassara musu, sannan su yi aiki, aikin da aka ce su yi a ayoyin sai sun yi kafin su ƙara zuwa su ce a ƙara musu. Saɓaninmu yau, muna da mahaddata alƙur'ani, wai suka gansu ‘yan dugul-dugul, wai suka gansu ga su nan. Kwanan nan aka haddace, aka nuna mana yara wajen guda 150 wanda suka haddace alƙur'ani a garin nan. To amma abin ban takaici, an iya karatun alƙur'ani, ba ayan da zaka janyo sai an ƙariki, amma aiki da shi kuma sai a hankali. Ba haka ba ne? Mu saɓaninsu ne.
Su kafin su je wata ayan sai an yi musu bayanin ayoyin da aka koya musu, sun yi aiki kuma da ayoyin, sannan a ƙara musu. Amma mu gashi mun haddace, ba mu yi aiki da ko ɗaya daga ciki ba. Wa sayarisul Qur'an ba'adana, to bayan mu waɗansu za su zo su gaji Alƙur'ani, qaumun yashrabunahu shurbal ma, suna shan karatun Alƙur'ani kamar shan ruwa. Ma'ana yanda za su dinga rattabo Alƙur'ani, suna wasa suna rattabo Alƙur'ani ba kuskuren ko wasali. Ba ta mana idan za ka sha ruwa, lokacin da ka ɗauki kaskon ruwa ka taɓa kai shi goshi, ka ce ka manta inda za ka sha, ina za ka kai shi? Ba ka mantuwa. To haka su ma za su dinga rattabo Alƙur'ani, la yujawizu taraqiyahum, amma duk su gama karatu Alƙur'ani, ayoyin ba su wuce wannan abin nan ƙashin nan nasu ba. Sun iya karatun Alƙur'ani amma ba aiki da shi, ba komi, ɗabi'ansu munana. Halin da muke ciki kenan. Ba aya da zan kawo sai kun ƙarike, har ma in ban janyo da kyau ba, gajena ya buga, kaji ya buga, amma aiki da shi sai a hankali, aiki da shi sai a hankali. Ya kamata mu gyara. Ka koyi karatun Alƙur'ani ne tare da aiki. Fakana salaf yahrisuna ala ta'allumil Qur'an, suna ƙoƙarin koyon karatun Alƙur'ani, wa fahmihi, da fahimtan Alƙur'ani, wal amala bihi, da aiki da shi. Wa huwa al asas, kuma wannan shine ginshiki. Faqad kana Nabi sallallahu alaihi wasallam khuluquhul Qur'an, mai gida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗabi'un shi gabaki da Alƙur'ani. Baya ce maka Allah ya ce kuma kaga ya saba. Kaga shi ya karantar da sahabbai, idan kayi karatu kai aiki da karatun. Su ma sahabbai suka taso akan wannan. Amma mu gashi za mu yi karatu amma mu take. Kama akhbarat bidhalika Aisha radiyallahu anha, kama yadda Nana Aisha ta ba da labari akan haka. Wa inna mimma yushji'ul aba, yana daga cikin abin da zai karfafi iyaye, alal hirsi fi ta'alimi abna'ihim alquran, wanda zai zabarar da su akan karantar da ƴaƴansu Alqur'ani, ma ja'a fi zalika min alfada'il, abin da ya zo akan falalan haka, fada'il, falalan hakan, kana da ɗa ka karantar da shi Alqur'ani akwai falala, allati akhbara biha annabi, wanda manzo Allah ya ba da labarin wannan falalan. Famin zalika, daga cikin hadisan da suka zo suna magana akan falalan wanda ya koyar da wani karatun Alqur'ani, ma rawahu Sahal bin Mu'az al-Juhani, hadisin da Sahal dan Mu'az al-Juhani ya ruwaito, radiyallahu anhu, Allah shi yarda da shi, anna Rasulullahi qala, annabi ya ce, man qara alqur'ana, duk wanda ya koyi karatun Alqur'ani, kun ji, ya koyi karatun Alqur'ani, wa amila bih, kuma ya aiki da abin da ya koya, ulbisa walidahu tajan yawmal qiyama, a ranar gobe kiyama za a sanya wa iyayen wannan yaron da ya je ya koyi karatun Alƙur'ani ya aiki da shi, za a sanya musu wani kambi ranar gobe kiyama. Allahu akbar. Kun ji, yaron da ya koyi karatun Alƙur'ani, bayan ya koyi karatun Alƙur'ani ya yi aiki da waɗannan abin da ya koya, ayoyin Alƙur'anin kenan. Yanzu fa ba shi yaron ake magana ba, iyayen shi da suka yi ƙoƙari suka sa shi a makaranta, yi haddan nan, ya yi aiki da abin da ya haddace, su ne Allah maɗaukin sarki zai musu wannan falalan, su ne zai musu wannan tagomashin, su ne zai musu wannan falala ɗin na a sanya musu tajan, a sanya musu wani kambi. Akan ce taj shine kan sarki, haka ake cewa. Kambi wani hula ne kan sarki, haka ake cewa, na alfarma. Kaji, amma ya aiki da shi. Yau mu kuwa sai dai a haddan, waɗanda bai haddace ba kuma a dinga mishi a fariya. Mafi aksari yau haka suke. In ma kai abokin shi ne, kai baka haddace Alƙur'ani ba, sai dinga ganin kai baka yi ba. Ya manta Alƙur'ani Allah yakan bayar ga wanda ya so ne. A cikin sahabbai waɗanda suka haddace Ƙur'ani su suka fiya, ko kuwa su ne mafi ƙaranci? Su ne mafi ƙaranci.
Allah ce thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Haji sai Allah ya kaunace ka, ya so ka, sai ya baka. Saboda haka idan Allah ya sa ka haddace Qur'ani, ba fariya zaka dinga yi ba, ba alfahari zaka dinga yi ba, ba huranci zaka dinga yi ba, ba daga allon ka faɗa zaka dinga yi ba, ba wani kunkumbura zaka dinga yi ba. Yau in ya haddace Qur'ani wani haka ma yi. Gaba ta malam, ka haddace Qur'ani baka aiki da shi, baka da wannan daraja. Kai aiki da shi. Kuma abin ban takaici, sai ka ga wai yaro sam gashi ya girma, bai san komai ba, bai iya sallah bai iya komai ba, baya zuwa majalis na ilimi. In kai magana, ai mu muna hadda ne, in muna hadda mu ba ma karatu wani abin nan, sai ya saka confuse. Kaji ba na sai rikirkitar da kai al'amuran ba. Ah, subhanallah, haka ba za mu wallahi haka suke. Allah ka shiryatar da mu. Babu laifi kana haddan Alƙur'ani kuma kana zuwa makaranta domin ka gane za ka bauta ma Ubangijinka. Yau da dama daga cikinsu wanda ya fara haddan Alƙur'ani sai ga kuma ba ruwan shi da zuwa majalis. Duk inda yake zuwa majalisi na karatu ya daina zuwa. Ai abubuwan ne sai su yi maka tarakum. Ka ji tarakum, za ka san tarakum. Ulbisa walidahu, za a sanya ma iyayen shi guda biyu tajan yawal qiyama, kambi ranar gobe kiyama. Allahu akbar. Dau'uhu, kaga hasken wannan kambin, ahsanu min dau'i shams, yafi hasken rana, fi buyutid duniya, a gidan duniyan nan. Wannan hulan da za a sanya ma iyayen wanda ya haddace Alƙur'ani, hulan da za a sanya ma iyayen shi wani irin hula ne mai haske, hasken ya fi na rana. Haka za ka kauzanta shi ranar gobe kiyama, amma da sharaɗi yi aiki da shi. An ji? Sai Annabi ya yi tambaya kuma yana so ku bashi amsa. Za ku bashi? Ya ce fa ma zannukum billazi amila bi hadha, ya zatanku ga wanda shi ya haddace ƙur'anin kuma ya yi aiki da abin da ya haddace, wani irin karama zai samu? Yanzu fa iyayen shi ne aka yi ma wannan, shi na shi ma ba a faɗi ba. To yaya kake hararowa, ya nashi karaman yake? Ba na ansa, ku ba da ansa. Ansan ba zai misultu ba sai mun je. Yanzu wannan iyayen shi ne. To yanzu kaga wannan ya zaburar da iyaye akan su yi ƙoƙari su sanya yaransu makarantun hadda, su yi ƙoƙari su mai da hankali ga 'ya'yayensu wajen zuwa makarantar hadda, su yi ƙoƙari su ga 'ya'yan sun ƙoƙarin haddace Alƙur'ani, sannan kuma su yi aiki da shi. Ko ku ba ku yi haddace ba a matsayinku na iyaye, amma ku ne kuka yi infaƙi, ku ne kuka ciyar, ku ne kuka ba da dukiyanku wajen ya je makarantan. Jama'a mun gane? Saboda haka wannan kaga abin nan malam ya ce wa ila man fatahu rakbul hibzi, duk wanda karoka na hadda ya kuce mishi, lokacin hadda ya wuce mishi, wa kabura sinnuhu, shekarun shi ya yi yawa, ya girma, ya kasance yanzu baka haddace komi, wa asbaha alquran yatafallatu min, ya kasance alqur'anin ko ya haddace saboda ba ni na man gyada, ba ni manja, ba ni kaza, ƙur'anin in ya haddace yakan guje. To la ya futuka ajru hifzi ibn abna'ika, ladan biyan da za ka yi na ‘ya'yanka da kuce maka. Ina iyaye da za ka kai yara makarantar boko a mota? Yanzu kawai kuɗin mai da ake bayarwa na mota a duk wata, akan cire wa mota 40,000 za a kai su. Kowane tam na kuɗin yaro guda, 'yan baby class, kaji baby class, abin da ake ba kowane yaro a tam 50,000. In 'yan nursery ne za a ba da 100,000, in 'yan firamare ne 150,000. Wannan haka ake bayarwa a tam.
Za a kashe wannan maƙudan kuɗi wajen me? Wajen a ga yara sun iya turanci. To iyaye, ku ji tsoron Allah, wani ƙoƙari kuka yi na ku kashe dukiyanku akan yaranku kuma su iya karatun Alƙur'ani? Sai ka dinga ƙyale su a makarantun yaku bayi. In za ka kashe a wancan makarantan dubu kaza, to inda ya fi cancanta ka kashe shi ne makarantan addini. Yau ga suna, yaronka ka kai shi wata makaranta, za ka ji an ce 40,000 ko 30,000, amma kuma za ka ga zai haddan Alƙur'ani. Akwai uban da ya zo ya same ni, wani ina ne zan kai yaro na? Yana kudanci ne, yana so yaran su dawo nan. Na ce kai shi Albani. Na ce zai iya turancin da ikon Allah. Bayan turancin sannan zai samu larabci, sannan ga haddan Alƙur'ani. To nawa ne? A lokacin suna ba da 80,000 da wani abu. Yanzu ai ya ɗaura ya kai 100 da wani abu. A lokacin na faɗa muku, wallahi tam na farko, tam na biyu, tam na uku, wallahi yaran nan sun iya larabci. Da ana kallon tashoshi na fitsara a gidan, domin uban yana da kuɗi, yana uban susa. Amma yaran su ce, "Baba, a kamo mana tashan larabci." Ya ce uban baya ganewa, amma yaran wallahi suna fassarawa. Na rantse maka da Allah, kuma yaran ba su wuce wannan ba, mabi da abin da bai wuce wannan ba. Ka je ka ji larabci. Wani ƙoƙari iyaye suke yi. Fa abna'uka amalun salihun ba'daka, ƴaƴayenka aiki ne na ƙwarai bayan kai, idza salahu, idan suka kintsu. Idan ka sanya su akan turba na ƙwarai, duk aikin da suka yi kana da kamasho a matsayinka na uba. Muna roƙon Allah ya mana gudunmuwa, Allah ya taimake mu, Allah ya sa muna yi a sa'a. Idan muka zo gobe, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun kai ƙarshen littafin. In kuma ba mu kai ba, to shikenan, zuwa sati mai zuwa. Allah ya taimake mu. Abin da muka faɗi na daidai, Allah shi ba mu lada, na kuskure Allah shi yafe mana. Idan da kwai tambaya ko ƙarin bayani, kwa iya yi. Duk ƙoƙarin nan na yi ne in gani wai mun kammala littafin, amma gobe in muka irin wannan za mu kammala insha Allah. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Al'amari ne na sallah, kamar yadda muka ji cewa ba a sallah a makabarta, sai ya kasance ga mutumin da ɗan uwansa ya rasu bai kuma samu sallan janazan ba. Mun ji cewa wasu suka ya halasta su je su mashi sallah duk da bayan an rufe shi. To shi kuma ya wannan
Ban ji ba.
Al'amarin sallah, mun ji cewa ba a sallah a makabarta. Sai ya kasance mutum ne ɗan uwansa ya rasu kuma bai samu sallan janazan cikin mutane ba har aka je aka rufe shi. Kuma karatu ya nuna cewa ko da bayan an rufe mutum a makabarta za a iya zuwa mashi sallah. To bai ci karo ba da shi hadisin da yake nuna cewa babu.
Sallan da ba a yi za ta ruku'in wa sujudin. Sallan da ake ruku'i da sujada shine ba a yi a makabarta. Amma don sallan gawa za ka iya sallah a makabarta. Ka zo ka tar da an yi mishi sallah, kai ma ka samu ka je kai mishi. Ƙwarai kuwa, za mu karanta a cikin sifatu menene, za mu karanta a cikin Ahkamul Jana'iz. Ku tanaje ta ku aji. Wani lokaci kawai zan ce ku ɗauko ta. Mu je malam, sai wane? Na'am, wa alaikum salam.
Yana tambaya ne dangane da karatu da aka yi akan cewa kar a sa hoto a cikin ɗaki. Mala'iku rahama ba su shigowa. To malam, sai ya zama da mutum yana da littafi irin na kamar boko haka, wanda za ka ga ɗan hoto haka a jiki. Sai mutum ya juya haka, haka sai ya ajiye littafin. To shi ma malam, mala'ikun ba su
Shi mai wayo ko? Ko? Yanzu ba jiya sai da na buga misali har da kaset kaset ba? In kaset ɗin musulunci ma an ce ka abin nan, sai na anna ne za a bashi. Eh? Jiya fa sai da muka ja hankali musamman masu yin kaset, muka ce su ji tsoron Allah. Ka duba wata littafi, Arba'una Nasiha li Islahil Buyuti.
Daga ciki akwai wannan matsalan ya tattauna, ba ni da tattaunawa ba, yana da matuƙar muhimmanci. Ku tayyibce ƙwarai, 'yar ƙarama ce. Nasihohi ne guda 40 ga duk mutumin da yake son gidan shi ya kintsu, shine ya rattabo su. Ka je ka samu littafin, tana nan ana samun ta a kasuwa, ₦30 ko 20. 'Yar ƙarama ce wanda ake sa. Na'am, sai wa ne? To Allah sa na sani.
Hoton da ake sawa a waya fa, in an ɗauki mutum hoto a waya.
Wai wannan wa nake maka wayin tambayan nan? Kun ji tambayan shi? Tambaya ne mai matuƙar muhimmanci, kuma za mu amsa insha Allah idan muka zo gobe. Tambaya ne yake cewa game da hotuna da ake ɗauka a Facebook ne, a ina ne ake sanyawa a waya, shi kuma fa ina hukuncin sa? Shin ya halatta ko bai halatta? Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Assalamu alaikum.
Dan da kace shi karatun da ba.